Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bai cikin ƙaya, kashi na 19. Amina ta taka rawar gani a rayuwata a gidan nan, dan ta so ni a lokacin da kowa ya tsane ni, ta ƙaunace ni a lokacin da kowa ke in Amina. To ni ta yaya zan samu nutsuwa a halin da take ciki? To ni ta yaya zan samu nutsuwa a halin da take ciki? Ban da ikon fita gidan a yanzu, amma na yi alwashin zuwa anjima ko a sace ne sai na je gidan su Amina. Da kira na ci rabin abincin da na ɗebo, na zuba tagumi ina ci gaba da sakawa da kwancewa. Bayan sallar isha'i na fahimci gidan yayi shiru. A hankali na leƙo falon, babu kowa a ciki, yau ko TV ma ba a kunna ba. Cikin sanda na nufi kicin, ta ƙofa bayan na fita a hanzarce zuwa harabar gidan. Nan ma sai da na waiwaye na tabbatar ba mai kallo na sannan na nufi gate. Bayan mai gadi ya taso na tambaya ta ina zan je. Sauran masa alama ya shiru ne, murya ƙasa ƙasa na ce, gidan su Amina zan je baba. Dan Allah ko ni ya tambaye karkace na fita, duk da na san da wuya a san bana na. Kansa ya ɗaga min, ni kuma na fice da sauri. Gidan su Amina yana makwabta da gidan ne, dan duk unguwa kusan shine gidan talakawa. Amina ta taɓa sanin min babanta ne sai da mu da filin kafin ya rasu. Ya kuma roƙe sa dan Allah kar ya amshi gidan da su Amina ke ciki. Dan ya lura masu hannu da shuni duk sun siya gidajen talakawan wajen sun yi gine-gine saboda kyawun unguwar. Shi ko gidansu ne na gado, baya son yaransa su rasa. Wannan alƙawari ne da daji riƙe ya saka gidansa Amina ya zama zakka a unguwar. Duk da kuwa an sha kulla musu dan a mallaki gidan, hakan ba ta faruwa. Da Amina na fara tozali tana kwance a ƙofar ɗakin sa lallaɓe da bargo tana rawar sanyi. Na ƙarasa gare ta ina ambatan sunanta. Daidai nan mamansu ta fito tana ɗanye kafarta da ke mata ciwo. Sauran dakatar da ni ta yi a zafafe. Na tsaya cik ina kallon ta da mamaki, dan na san matar tana suna sosai, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka koya min dabarun rayuwa da mutane. Me kika zo yi mana a gida? Ki fita dan Allah, bana buƙatar sake ganin fuskar kowa daga ahalinku. Dan haka fita ko ne miki abin da baki taɓa tsammani ba. Kaina na dukar ƙasa gabana na sake tsananta bugu. Murya na rawa na ce, "Mama dan Allah ki yi haƙuri. Yi min uzuri, ban san komai ba dangane da abin da ke faruwa ba. Babu kuma a wajen wanda zan je sai ku. Na san tunda na ga fushi a fuskar ki an miki ba daidai ba ne. Dan Allah ki lamince mu raba wannan damuwar tare ko zan ji sassauci a raina." Da sauri ta dakatar da ni da faɗin, damuwar mu ai tafi ƙarfin mu kasafta ta wani ya samu wani yanki a ciki. An riga da an cuta mana saboda ba mu da komai. An riga da an cuta mana saboda ba mu da komai kuma an nuna mana fin ƙarfi. Bilkisu, jin abin da ya faru ba shi da amfani a gare ki sam. Yana da amfani mama, ko ba komai kila ina da gudunmawar da zan iya badawa. Baki da ita Bilkisu, don haka fitan min daga gida. Ko motsi kasawa ne, hawayen da nake riƙewa suka gangaro bisa kuma tuna. Muryar yayan Amina malamin Islamiyya mu na tsinkayo yana wa mama magana. Mama, don mu ma mun san bata san komai ba tunda bata nan. Kuma ko da tana nan bata da wani ƙarfin ikon sawa ko hanawa a gidan mu ma shaida ne. Mama ta soke numfashi da cewa haka ne, dawo Bilkisu. Da sassarfa na juyo gare su, na tako inda Amina take na durƙusa ina yaye bargon da take lulluɓe. Ƙara ta ƙwalla, hakan ya saka ni saurin ja da baya a firgice. Mama ta ƙara so kusa da mu tana mata magana. Sai da ta samu nutsuwa ne maman ke cewa, ki yi haƙuri Bilkisu, haka take yi wasu lokacin, abu kaɗan ke saka ta firgita yanzu. So sai mamaki ya kama ni, na kalli mama ina tambaya ta ko menene sanadin haka. Dan ni dai na san Amina mace ce mai tarin nutsuwa a komanta. Mama ta miƙo min kujera ya tsuguno. Amsa ni na zauna ina mai ƙara jin tausayin Amina. Ita ma zama ta daga ƙofar ɗakin, yayin Amina ma ya zauna daga ƙofar ɗakinsa. Kallon mama ne ina ƙara jeho mata tambaya abin da ke faruwa da Aminar. Mama ta sauke numfashi mai ciwo tana share hawaye ta ce, Bilkisu fyaɗe aka yi mata a cikin gidanku. Sai dai mun gaza tantancewa ni ne yayi, saboda abu suka bata ta sha ba tare da ta sani ba. Ban san sanda na koma ƙasa da basbane zaman yan bori, har taune harshe na nake wajen faɗin, mama fyaɗe fa. Kasa bani amsa ta saboda kukan da take yi. Sai yayan Amina ne cikin takeici ya ce, abin da ya faru kenan Bilkisu. Mun je mun faɗa ma Alhaji amma Hajiya ta katsatsare akan shari'a akai mai 'ya'yanta. Bayan kuma a idan mai gadi suka fiddo Amina cikin wani yanayi ita da Amila. Mun je mun ɗauko 'yan sanda shine suka ba su kuɗi mu kuma aka ƙaryata mu. Wallahi ba dan mama ta hana ni ba da sai na kai su kotun musulunci. Amma yanzu mun basa da Allah ya tsayar da mu a kotunsa dan ya fi kowa sanin gaskiya abin da ya faru. Kuka nake sosai wanda har mama sai da suka koma lallashi na. Ganin dare yayi suka lallaba ni na koma gida. A falo na ji karo da ya Kasim da alama da ɗaki na ya je bai ganni ba. Na share hawayen da ke gudu a fuskata ba tare na kalle sa ba na ce masa ina yini. Cikin kafe ni da idanun da nake jin suna yawo a kaina ya amsa mini. Ya dora da faɗin ina kika je haka? Na leƙa ɗakin ki na maza ta kina bathroom ne. Kaina kawai na girgiza masa amma na kasa magana. Hakan ya saka shi takuwa gaba na dab. Bayan na matsa dan bana so suna min irin wannan abin haka. Kafin ya magana ne saurin faɗin kaina ke ciwo ya Kasim. Ina daga baya ina shan iska dan ina tunanin zafi ne. Kamar bai gamsu ba sai kuma ca yayi. Oke, to Allah ya ƙara sauƙi. Kin sha magani ko? Kaina na ɗaga masa. Yace to ki je ki kwanta. Dama na zo na ji mai dawo da ke gida ki da yake shirin dawowa gaba ɗaya. Sai da na raba shi zan wuce sannan na ce babu komai. Da safe ma idan Allah ya kai mu zan koma. Dama abu na manta kuma ana buƙatar sa ne shine na zo ɗauka. Ban ji amsar dai bani ba dan na shige. Na kuma danna ma ƙofa taki dan kar ma ya ce zai biyo ni. Jingina ne da ƙofa ina fashewa da sabon kuka saboda tausayin Amina. In har za su iya cutar da yarinyar da ta ɗauki tsawon shekara 9 tana musu bauta, to ni ta yaya zan tsira a wajensu? Me yasa za su ma Amina haka? Duk da ka tsantsan ɗin yarinyar nan da riƙon addinin da martaba. Amina ko zama babu hijabi ba ta yi a gida.
Duk zafi ta gwammaci haƙuri ta zauna a hakan, duk don guje ma irin wannan ƙaddarar. Wani tsinanne ne ya aikata wannan aikin? Sai yaushe ne 'yan sandan ƙasarmu za su ajiye kuɗi su ɗauki gaskiya? Sai yaushe ne masu kuɗin ƙasarmu za su fara yarda da kuskuren 'ya'yansu su ajiye son zuciya? Na ƙare magana da zubewa ƙasa ina mai tauna leɓe na, alamar jin zafi mai yawa a zuciyata. Ni kaina ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina kuka ba. Ban taɓa jin takaicin sakacin Dad ba irin yau. Dan ina ji a jikina ko ni ake ma abin da ake wa Amina ba zai ɗauki mataki ba. A halin yanzu kuwa aini ce a halin hau, don ko za su iya min kwatankwacin yadda suka yi mata. Kuka dai na yi sa hannar sawa yanzu barwa. Rayuwar gidan haya da talauci, maraicin iyaye, matsalar jazuga, haɗarin tsinta kai a matsayin mai kisan kai, faɗawa hannun su uwar gida, kuncin zama a gidan Inna Zainaba duk sun faru. Yau kuma ga jin daɗin da ci gaban rayuwa, amma cike yake da ƙalubale kala-kala tare da firgicin rashin tabbas. Shin mutanen duniya ne a haka? Ko ku duniya ce a haka? Wani ne zai bani amsa wannan tambayar ko za ta zama min hasken fahimtar cuɗaɗɗen al'amuran cikinta? Yadda na ga rana haka na ga dare, sai gabanin asuba ce ya ɗan sace ni, hakan ya sa na tashi a makare. Ina yin sallah ne shiri a gurguje, bana ma son ganin kowa a gidan har daɗin kansa. Don haka na rubuta masa text message akan na wuce don yau ina da jarabawa. Na ji ba zan iya kwana biyun da niyya ba sam. Allah ya so na sanda na fito ana wanke waya kasan mota ne, bai kai ga fitowa ba. Gidan su Amina na shiga, mama na tsakar gida tana damun kunu. Na duka na gaida ta. Cikin bina da kallo da take yi ta ce, "Bilkisu, me yasa fuska ki haka ne?" Murmushi ne ina haɗe kukan da ke shirin zubo min. Na ce, "Babu komai mama, zan koma makaranta ne. Amma insha Allah bai fi nan da kwanaki 10 za mu dawo ba gaba ɗaya. Akwai wani likita zai zo har gida ya sake duba jikin Amina. Insha Allah zai bata dukkanin taimako. Na kuma muku alƙawarin ko ba yanzu ba sai na binciko wanda ya aikata wannan barnar kuma an hukunta shi insha Allah." A'a Bilkisu, kar ki saka rayuwarki a haɗari, kin ji? Ko ma wane ne mun basa da Allah zai saka mana. Mun gode da nuna kulawarki a gare mu. Mama, barin wanda ya aikata ya ci bil shine yake nuna na gama saka kaina a haɗari. Dan abin da aka yi ma Amina ni ma za su mun kwatankwacin sa ai. Ke dai ki mun addu'a kawai. Addu'o'in fatan alkhairi mama ta shiga jera mu kafin ta ce na zauna na karya. Hakuri na bata akan ba zan iya cin komai ba. Sannan ina so na wuce ne dan bana son wani ya ce zai kai ni a gidan. Haka na wuce bayan na leƙa na duba Amina da ke bacci. A motar ma lokaci lokaci haka ne ta share hawaye har Allah ya sa ni iso lafiya. Shigowa ta gidan da sai suka taho da murnar tarata, sai dai kuma duk sun yi tiris suna kallo na. Zura ta ce, "Bili, lafiya kuwa? Kin ga fuskar ki a madubi safiyar yau?" Kafin ta kai ƙarshe Rebecca ta amshe da cewa, "Ku wannan kuka ne Bili, me ya faru?" Nazifa da Ummi suka zo suka kama hannuna. Ni dai ban iya ba mu kowannen su amsa ba. Kallon su kawai nake tamkar wata gunki. Hakan ne ya ƙara tada musu hankali. Daidai Gwaggo Har ta shigo gidan, daga ni daga wani waje take, ita ma da mamaki take kallo na, sai dai bata ce komai ba har muka shige. Rufe ni suka yi da tambayoyi har Gwaggo Hari, sai ma na rasa nawa zan amsa. Ganin sun matsa ne saka na ce musu bana jin daɗi ne fa, su bar ɗaga hankalinsu. Ba dan sun yadda ba suka bani. Duk wanda ya san da zai san ina da damuwa tun dawowa ta gida. A kwana na uku da dawowa ta muka yi ɗaya daga cikin jarabawar da ta rage mana. Ranar ƴan uwana suka nuna min ɓacin rai sosai akan abin da nake ɓoye musu. Dan ba dan taimakon Nazifa ba da ke kusa da ni ba da babu abin da zan rubuta sai shirme a takardata. Ba kuma zai jawo hakan ba kuma sai halin da nake ciki da ɗimbin tausayin Amina da fargabar tawa rayuwar idan na koma zaman gida yanzu. Ganin sun yi fushi na ba su haƙuri sannan ɗora da faɗin. ‘Yan uwana, ku yi haƙuri, zan aikata muku babban laifi na canza burinmu na zamowa 'yar jarida. Yanzu na gane ba wannan ba ne abin da nake buƙata. Martaba da kare sauran ƴan uwana mata ita ce abin buƙatata. Wace magana kike haka Bili? Mu ban fahimce ki ba. Rebecca ce ta yi maganar. Zama ne da kyau na shiga zayyano musu abin da na gani a gida, wanda ina ji a raina cewa na manto abin da na koma ɗauka ne don na iske wannan ibtila'in. Dan ila ba dan gani ba da babu mai bani gamsasshen labari. A take na ga duk sun yi murmushi mai ciwo, Nazifa ta miƙe ta bar wajen tana kuka. Da kallon mamaki na bita dan ban san manufar kukan nata ba. Nazifa na ambaci sunanta, hakan ne saka ta tsayawa cak, sai dai bata jiyo gare mu ba. Miƙewa ne tsaye na taka zuwa gare ta na dafa kafaɗarta. Nazifa, me saka ki kuka a wannan maganar? Sai da ta jawo saƙonni kafin ta jiyo gare ni, sosai take hawaye wasu na bin wasu. Ta dafa tawa kafaɗar tana sake fashewa da kuka mai ciwo. Ban hana ta ba, haka ma sauran ƴan uwana babu wanda ya mata magana. Rebecca da ke bayan mu tsaye ta ce, "Bilkisu, kukan da Nazifa ke yi kuka ne namu mu duka. Duk da yake mun ɓoye miki dalilin kukan ta ne. Sai dai magana ki a yanzu ta so sa mana inda yake mana ƙaiƙayi, har ma ta tuna mana abin da ya shuɗe." Kallon ta ne sannan na maida ga su Ummi. Kukan da Ummi take hayya mafi na Nazifa, dan numfashinta har sama yake tamkar zai shiɗe ta fusgo da kyar. Hankali na ya sake tashi matuƙa fiye ma da da. Na ce, ‘yan uwana, ku buɗe mu abin da kuka rufe mu ko zuciyata za ta samu sukuni dan Allah. Shiru suka yi na kusan mintuna 2 kafin Zura ta zo ta kama hannuna da na Nazifa zuwa inda muka taso. Duk zama muka yi har Rebecca, Zura ta ce, "Bilkisu, kin san dai mun taɓa baki labarin ƴar uwarmu da ta rasa sanadin sikila ko?" Cikin ɗaga kai na ce, "Tabbas an yi haka." Zura ta share hawayenta tana roƙo hannuna. "Bilkisu, tabbas ƴar uwarmu na da sikila, amma sanadin baƙin cikin fyaɗe ta rasu." Cikin matuƙar razana na zabar hatto ne harshe nake wajen ambaton fyaɗe, fyaɗe fa kika ce Zuhura? Tabbas fyaɗe Bilkisu. Ni Nazifa ni da ita aka yi mana fyaɗe a cikin gidanmu sun je mana weekend ita da Ummi. Amma abin mamaki da al'ajabi sai aka rasa wanda ya aikata wannan ta'asa. Don kuwa kamar yadda kika ba mu labarin nan sai da aka bugar da Amina, mu ma haka aka yi mana wallahi. Babu kalar binciken da ba yi ba amma har yanzu babu wani bayani. Kwanan mu 3 a asibiti ƴar uwarmu ta rasu saboda yanayin jikinta baya son wahala da kuma dai ƙarar kwana. Bilkisu, wallahi ba ɗiyan talakawa kawai ake wa fyaɗe ba.
Sannan ba mata kawai ba, har ma da maza. Ƙanin Rebecca an masa fyaɗe ta hanyar luwaɗi, shi ma kuma ya rasu. Kasa magana ne saboda kuka, jikina sai tsuma yake. Hakan ya sa ni miƙe a fusace ina nuna su. Amma duk da wannan abin da ya faru kuka ɓata rayuwarku wajen tsara burinku akan business kawai? Rayuwa a hannun Allah take, amma baka yanke ƙauna daga rahamarsa. Shi yasa a kullum muke zama masu buri. Ku yi haƙuri, duk da ni diyar talakawa ce, ban tashi gidanmu na ga kuɗi ba, hakan ba zai sa na ci gaba da zama a cikin burinku ba gaskiya. Dukkan su kallo na suka yi, ban ce musu komai ba, na ja takarda da biro na rubutu na tura a tsakiyarsu. Dukkan su kallon takardar suka yi kafin su maido kallon su gare ni. Wannan daga yau ne Bilkisu Adam Makaho shine burina. Bai isa canzawa gaba ɗaya ba, amma ko alwashin da na ɗauka akan Amina da Nazifa da ƙanin Rebecca da ƴan uwanmu da ta rasu suka cika, na ci riba. Rebecca ta kamo hannuna ta ɗora a nata, ita ma ta ce, "Ni ma Rebecca ina tare da ke Bilkisu. Ni ma ina tare da ku ciwon Nazifa," tana aza hannunta akan na Rebecca. Ummi da Zura ma duka suka ɗora tare da ba mu goyon baya. Wannan shine sanadin burinmu. A haka muka karasa jarabawar da ta rage da bikin karramawa da aka gudanar. Ranar da kansa ya zo ɗauka tashi da ya Kasim, na yi farin cikin ganin su, haka su ma sun taya ni farin ciki. A gidan ma na yi mamakin tarbar da na samu daga Momi. Rayuwa sabon taku. Dole na kira yanayi na ne yanzu da rayuwa sabon taku, don ko na zo da sabbin salon taka tsantsan a gidan. Na sake komawa Islamiyya, inda a kullum nake samu na leka Amina. Duk da yanzu dai ta warke a jiki, sai dai ciwo a zuciya da kuma firgita da take yi, musamman idan ta ga maza kusa da ita da ina tausaya mata, shi yasa a kullum bana mantawa da ita a cikin addu'ata. Ina fuskantar sabuwar tsangwama daga Momi da Amila akan sanya Kasim da ke ikirarin yana min, wanda ni ban ma ɗauke su a komai ba, duk da na ji zan iya zama da shi a matsayin miji in har da gaske auren nawa zai yi. Kuma ba zan ce bana son sa ba, sai dai ban ƙwallafa wa raina ba. Idan na samu zan amsa, idan saɓanin haka ya zo, zan zamto mai haƙuri. Rashin Amina ya saka ayyuka da yawa na gidan suka dawo kaina, musamman gyaran sama ɗakin Momi da Dad da falon sama, sai ko ɗakin ya Kasim da ya wajabta min shi ma. Da farko har Amila da Salman su ma sun fara sani, amma sai ya Kasim yi magana akan kasa ƙara, matarsa ba 'yar aiki ba ce. Har ga Allah ya bin dariya wannan furici, yayin da ya ƙona zuciyar Momi, har ta yi ni ba ta amsa magana ta tana fushi da ni. Amila kam har da cewa wai Momi ta bincike ni, ina niyyar cinye mata kurwaɗa, dama ta daɗe tana zargin ni mai ya ce. Ban damu ba, dan ni yanzu a rayuwa mai kuma ya rage ban gani ba. Sai dai zamantakewa aure da nake ji jama'a na kira da zaman haƙuri shi ma. Kamar kullum yau ma na tashi da wuri na kimtsa ɗaki na yi wanka, na fito cikin doguwar baƙar riga zuwa kicin. Kuku ne kawai ke ta kicin ya ɗora breakfast. Mun gaisa cikin mutuntawa, na da na fito falo. Shi kaɗai na sha saboda sabon makaranta. Yanzu ma sai ban iya daurewa sai na sha ɗin. Dan breakfast ma sai na kai 12 ko ƙarfe 1. Sallama ya kasance ta saka ni ɗago idanuna, na kalle shi ina amsa shi. Ya yi kyau cikin suit ɗin sosai, duk da bai sa riga sama ba tana riƙe a hannunsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya zauna a gefe na dab, hakan ya saka ni matsawa ni kuma ina gaida shi. Bai amsa ba, sai tambaya da ya jeho min. Ke wai yaushe zaki bar gidadanci ne? A zahiri dai ba Bilkisun da bace ba gidajiya, amma a baɗini babu abin da ya canza na ƙauyancinta. Duk da maganarsa ta min zafi, sai na murmushi kawai. Na ci gaba da juya cokalin da ke cikin kofin shayin ba tare na bashi amsa ba. Ba kiya jina ne? Ya sake min tambaya. Haɗe takaicin da ya tsaya a makoshina ne, na ɗan kalle sa na ɗauke ido lokaci guda saboda tsarin da ya da kallo. Na ji yaya, sai dai ka sani ni abin da nake ba ƙauyenci ba ne ko gidadanci, hakan koyarwar addinin mu ce. Ni ba muharrama ka bace ba, ba mu da hurumin haɗuwar jikin juna a halin yanzu. Ko don guje ma sharrin shi mai saka wasu wasi a zakatan bayan Allah. Jikinsa ya kwanta a kujera yana ɗan taɓe baki ya ce, da haka ake cutar ku a dama ku kullum. Shi yasa Hausawa sun fi kowa rashin wayewa kai. Shikenan sai a ce da namiji ya zauna kusa da mace ko ya kama hannunta ko ya rungume ta wani abu zai faru. Mamaki ya kama ni jin furcinsa, sai ban ce komai ba, na cigaba da juyo cokali a cikin shayin ni dai. Babu zato na ji ya ɗora hannunsa a saman nawa yana faɗin, ba na sha ni. Ban saka masa ba, duk da ji nake kamar na maki hannunsa da ya ɗora min. Na ce bari na haɗo maka wani to. No basa, wannan ya wadatar. Sai dai idan ba kiya so na shanye miki, ya faɗa yana sake matsowa jikina. Sakan masa kofin kawai ne na miƙe na ban masa kujerar domin neman hanyar kuɓuta. Ya bi ni da kallo har na shige kicin. A ɗan lungun da zai sa da kicin ɗin na tsaya ina roƙon Ubangiji akan wani rayuwar Yahudanci. Ya Allah ka kare ni, ka kare min martabata da mutuncina har na bar gidan nan zuwa gidan aure na. Ya rabu ka ni na saba maka bisa ganganci, kuma farin cikin da hakan zai saka ni. Na haɗiye hawayen da ke neman zuwa kafin na ida shiga cikin kicin ɗin. Na tara kuka har ya shirya masa abinci saboda shi yake fara fita a gidan kafin kowa. Ɗauka kawai ne na kawo masa falon, na iske yana waya ne na shan ɗin da ya amsa a hannuna. Yanda yake waya a zafafe na ambata sunan wani Jawad ya saka ni kallon sa. Fuskar sa ta koma ja saboda bala'i kasancewa sa farin mutum sosai. Ko da ya gama waya tsaki ta ja da ambatan sai ya kawo ƙarshen iskancin Jawad ɗin. Ni dai ban ci da shi uffan ba, na haɗa masa abincin da canza kujera can nesa da shi. Bala'i na ciransa bai wani ci abincin kirki ba, ya tashi zai fice. Gaba na ya zo yaron ƙofofi zai min kes. Ne sauran kaucewa jiki na har rawa yake yi. Wata banza harara ya watsa min yana jan tsaki. Ke ba ƙauya kake ƙara min ɓacin rai mana. Fuska na ɓata ni ma na ce, Allah ya baka haƙuri yaya. Sai dai ina sake tuna maka bai dace ba, ka bari sai mun yi aure. Bai tanka min bai fice abin sai na sake jan wani wawan tsaki. Nan nauyi ajiye zuciya na sauke ina hararar bayan sa. Kai wallahi da sake dole na san mai yiwuwa kafin wankin hula ya kai na dare a gidan nan. Kayan da ya ci abinci na tattari na gyara falon, na wasu macen ma na gyara da ɗakin momi, dan tana ɗakin da tun da yana gari. Sai da komai na gaya min fesa na fito harabar gidan, ta can baya na zauna ina wani bincike ta waya.
Na ja dogon lokaci a wajen kafin na shiga cikin gida saboda kiran da Dad ya min a waya. A dining table na iske su duka, don haka na fahimci dalilin kiran Dad ɗin. Sai da na duka har ƙasa na gaishe su shi da Mumi, sannan na gaida Amila da Salman lokacin da nake zama. Ana cin abinci ana hira, duk da dai babu baki ne a ciki sai lokaci lokaci. Shi ma Dad ne ke sako ni a magana na bashi amsa. Bayan mun kammala ne Dad ya ce na sami shi a sama za mu yi magana. Duk da ina tunanin akan wace magana ce haka, na miƙe na bi bayansa. Sai dai zauna a kujerar sama, ni ma na zauna a ƙasa. Ya ce na koma kujera ni ma, amma sai na bashi haƙuri akan nan ma ya isa. Murmushi kawai yana gyara zamansa, idansa a kaina ya ce, "Bilkis, na san zaki ta mamakin wannan kiran ko?" Kaina na jinjina masa ina bashi amsa da "Eh wallahi Dad, Allah dai ya sa ba laifi ba ne." "A'a, baki laifin komai ba mai ganin zinari, akan karatu ne dama. Me zai hana da wannan zaman ki sake koma makaranta kawai? Kin ga sai na tura ki wajen yayi ki Shahuda ko?" A zuciyata mamaki rayuwa irin ta Dad nake. Maimakon yi min zancen aure, amma kun ji zancen ci gaban karatu yake min? Duk da yanzu ina cikin shekara ta 24 ne. Katse min tunani da faɗin, "Kar ki ce zaki saka ma ranki wata sakai soyayya Kasim, kin ji? Ki tsaya ki karatun da zai tallafi rayuwarki ko da ba na raye. Shi kansa zai fi ganin mutunci da kimarki. Duka duka shekarar ki ma nawa da har zaki saka ma kanki magana aure? Ba ki ga sakamakon da aure bawa yayi ki Shahuda ba? Rayuwar yau da ta jiya da muka yi akwai bambanci, kin ji?" Kai na daga masa ina murmushi. Na ce, "Dad, dama ba aure nake so ba, sai dai kawai wani buri a raina." Da sauri ya ce, "Wani buri ne haka diyata?" Murmushi na sake yi saboda inda ya min tambaya cikin zumuɗi. Duk inda zai yi ka sake da shi Dad ya sani, shi yasa akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsa da yaransa. Kawai sakaci ne dai da shi wanda yake kallon hakan matsayin yancin kai. "Dad, ban sanya zaka ɗauki zancen ba, dan mutane da yawa sukan ɗauki aikin a matsayin bai dace da mace ba. Sai dai ƙabilun nan suna shiga su. Mu ne dai gaskiya akan daɗe babu ɗiyan Bahaushe a ciki. Kin ga faɗa min kawai kanki tsaye, wani aiki ne?" "Dad, aikin 'yan sanda. So nake na zama 'yan sanda in har kana ganin ya dace na yi." Kansa yake kaɗawa cikin murmushi, ya dafa kaina yana faɗin, "Allah ya miki albarka Bilkisu. Wannan tunani ne mai kyau kuwa, wanda ya kamata a ce yaran mata suna irinsa ko don ci gaban mu. Ina goyon bayan ki 100%, sai dai ki bari zan zaɓa miki wanda zai fi dacewa da ke, kin ji ko?" Kaina ɗaga masa ina jero masa godiya ta musamman, dan ina ganin fata na zama 'yan sanda mai sa kaki zai cika. 'Yan sanda masu sa kaki ya fi burge ni. Aikin siya kasan bai cika burge ni ba. Duk da su 'yan sanda ne da sun fi yin manyan ayyuka, ba irin na 'yan sandan da na sani ba masu fuskantar kowace matsala, musamman ma irin tamu ta cikin gidaje. To amma babu yanda zan yi, dan kimar da ta wuce ne masa musu ko da a mafarki ne. Ba zan da taɓa masa biyayya akan abin da ya kauce shari'a ba, amma duk wanda ya zaɓa min zan amshe sa matsayin zaɓin Ubangiji na. Ina dawowa ɗaki nan ba Ummi na kira na sanar mata yadda muka yi da Dad. Ta ji daɗi sosai, don haka ta ce za ta sanar ma dadinta don ya zo ya samu Dad akan batun. Don su ma duk sun sana a gida kuma an bar su. Zuwa ce kawai aka hana, ita ma tana kan lallaɓawa. Kana naka Allah na nashi. Tabbas haka wannan batu yake. Sanda kake tsara wancan sai ga ba shine a kundin kaddarar ka ba. Tunda tun farko ba kai ka rubuta littafin ba, balle kai tunanin bin tsarin da ka shirya ko zuciyarka ta fi so. Kwanaki 3 da yin wannan magana da Dad, sai ga daɗin Ummi ya zo gidan, wanda na lura da yaron Dad ne. Dan abubuwa da dama da ya shafi karatun yaran gidan shine ke tsaye a kansa. Hatta da aiki ko wani abu, shi Dad ke dorawa akan nema wani duk ya so. Ban san me suka tattauna ba, na dai ji mun gaisa. Inda kamar yadda ya saba ya sake min nasiha akan na kula da komai, kan na bari ne zarme wanda zan yi da na sani nan gaba. Na riga na fahimci hannunka mai sandarsa, dan ya sha faɗa min kan yadda ne koyi da tarbiyyar gidanmu. Ba ƙaramin daɗi nake ji ba ko da wannan kulawar tasa, shi yasa a kullum nake sake ganin kimarsa da mutunci. Na yi zaton koya Kasim zai ce shi aure yake son ne bai san da tafi wannan aikin, amma sai na ji tsit bai ce komai ba. Sai da ma aka yi kusan sati sannan yake min tambaya akan maganar. Ko da na bashi amsa murna kawai ya taya ni, muka ci gaba da wata hirar kuma. Hakan sai ya bani mamaki, a shekarun ya Kasim ya cancanci buƙatar mace a kusa da shi. Kuma ni ban taɓa kama shi da wata mace ba, ko ganin wani abu da ya danganci mace a ɗakinsa, balle na ce yana neman mata. To menene matsalarsa? Dan a yanda yake nuna min ma da yana buƙatar jin ɗumin mace. Na kawo da wannan tunanin a raina dan ba shi da wani muhimmin amfanin da zai min. Sai Mila kam dariya suka yi ta min, ina jin ta har Anti Shahuda ta kira tana sanarwa, ita ma tana taya su. Mummy dai bata ce komai akan batun ba, amma na ji wani furici nata da ya tsaya min a ƙahon zuciya. Wanda na lura ita gani take tamkar dan neman kusanci da ya Kasim ya saka ni san aikin. Ni dai na tattara dukkan lamarin a hannun mahalicci na, domin ya fi kowa sanin me ke raina. Na kuma ci gaba da mika kuka na gare sa da fatan dacewa in har aikin alkhairi ne a gare mu. Idan ba alkhairi ba ne Allah ya canza mana da wanda zai zama alkhairi. Kusan wata guda babu wani bayani daga Dad ko daɗin Ummi, dan Dad ma har yayi tafiyar sati 3 ya je ya dawo. Sai ranar kwatsam na dawo daga Islamiyya da iske daɗin Ummi da Ummi kanta a gidanmu. Muka rungume juna muna farin ciki, sannan na ja hannunta muka shige ɗaki na. Ita ce ta fara guntsa min abin da ya kawo su gidan. Tuni farin ciki ya mamaye min zuciya, muka sake rungume juna. Kiran Dad ya saka ni sakinta muka tafi falonsa tare. Na gaida daɗin Ummi bayan na zauna, Dad ya miƙo min takardun hannunsa da ke tabbatar da an ɗauke mu za mu je training. Har da ya kwallata ta murna, tamkar an ce mun zama 'yan sanda. Su Dad na ta min dariya, duk da dai ba ɗan sandan da ne fatan zama ba ne wannan, na yi farin ciki da shi. Na ji a jikina shine alkhairi a gare ni, shi yasa Allah ya min canji da shi. Mun taso za mu fita na ji daɗin Ummi na faɗin, "Wallahi na mamakin hakan Alhaji, dan ban taɓa zaton Jawad zai iya aikatawa ba. Kamar yadda na faɗa maka shine ya ta ƙoƙarin ganin takardun yaran nan sun shiga duka wallahi, musamman da ji na ce saƙon naka ne." Ban ji amsar da Dad ya bashi ba muka ida ficewa. Ina mamakin wane ne wannan Jawad ɗin da ake yawan faɗa sunansa a gidan nan. Sai kuma labarin da Amina ta bani akan Anti Shahuda da mijinta ya faɗo min a rai. To ko dai mijin Anti Shahuda ne?
To amma me yasa ya Kasim ya tsane sa matuƙa? Ban da me bani amsa, don haka na kauda zancen arena kawai muka ci gaba da kiran mu da Ummi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.